Salamu alaikum. Shugaba mai riko Moncef Marzouki da Elbeji Khalif Essebsi na jam'iyyar adawa a Tunisia na ci gaba da kamfen don neman ƙuri'u na zaɓen raba gardama. A Uganda fa an yanke wata mai share-share da goge-gogen gida hukuncin ɗaurin shekaru 4 domin musguna wani ƙaramin yaro, abin da ya girgiza wa 'yan ƙasar bayan fitowar abin a hotunan bidiyo. 'Yan Masar na fargabar rufe ofishoshin jakadancin ƙasashen duniya a ƙasar saboda dalilin tsaro, lamarin da zai kawo cikas ga masu zuwa yawon shaƙatawa da zuba hannun jari. Sai kuma Ingila, inda aka naɗa ɗaliba mai karantar likitanci 'yar Afirka ta Kudu Rolling Cross a matsayin sarauniyar kyau a duniya ta wannan shekara ta 2014. Da ya ƙarshe, masu ɗinki da ƙasashe daban-daban a nahiyar Afirka sun nuna bajintarsu a wani shirin da aka share mako ɗaya ana yi a ƙasar Mozambique. Salamu alaikum.